Kaya da na saya, malam so nake kaɗan tashi ka kai mun dako. Ina so in koma gida ƙasar Indiya amma na rasa mai yi mun dako. Ni kayan ku na wannan ƙasa ya ban sha'awa shi ne ɗazu na je kasuwa dun na saya. Amma kai baka da hankali, ka dube ni ne kama da mutum mai yin dako. Sadikan za ka yi wa rigima na ƙasar Indiya kana rayuwa wannan haƙo.
Da Allah malam ya haƙuri, ai bai san ka ba amma dai shi baya dako.
So ni ne baya kusa, da yau cin tuwon ka kan sai ya koma in ka sha wuya. Matsalar kwanan Najeriya kura ta yawa kullum gani cikin takumi. Mutum wai in baya sa gilashi kankace kwabo idanun ka hau dundumi. Bare ma yankin arewacin Sahara kawai ƙasa sai kashin raƙumi. Ni na ƙoshi da wannan zama rana ita yau nake so in koma gida can Indiya.
Da Allah malam ka taimake ni, ina son zuwa ƙasar Indiya ko ba ruwa. Domin na yaba tsarin su ne, ina son zuwa da sun fi mu a dan rayuwa.
To batun ƙauna ce ta zo da ni inda kin aminta ai tafiya ba damuwa. Ɗazu ma sharo kan yake faɗa na zo na daɗe a nan din na koma baki sai jijiya. Ke sharara miki kariya yake in kuma kin aminta kin hau da kalin majina. Ba ƙauye ne ma kina gani da ganin kunnuwan shi ya ƙoshi da cizon rina. Ke ki bar biye wannan budiddigin mai katon wuya da tumbin shi kamar dorina. Na san hasada ce yake miki, Allah ya hukunci zaki iso wancan ƙasa ita Indiya. Wallahi ina baki shawara kar ki biye wannan ki tsunduma kogi marar gada. Kin ga gobe da safe ƙarfe 7 ga jirgin Tamil Nadu nan har ƙofar gida. Ƙasa mai daɗin rayuwa sai kin yi shekara 5 kan ki ji ihun guda.
Gaskiya ni zan bi shi mun wuce, kawai so nake ka kai min saƙon nan gida. Ƙasar Indiya ni zan gano, a yau ji nake kamar an min kyautan buhun zinariya.